Akbar, yau gani ga Kano Guy. Ina cikin tafiya sai na ci karo da Kano Guy. Wai waye Kano Guy?
Da farko sunana Bilal, ana kirana da Kano Guy, mamallakin tashar gabatar da shirye-shirye ta online wanda ake wa lakabi da Kano Guy TV.
To, na ga ka sa wata riga ta MTFE da hular. Wai menene wannan?
Gaskiya wannan wani kamfani ne, ko in ce wata broker ce wadda ake kiranta da MTFE. Forex broker wadda ake gudanar da hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje da irin abin da ya shafi commodities da index stock da sauran abubuwa.
Da sauran abubuwa na canji dai, canjin kuɗi.
Yawwa, Cinikin hannayen jari da sauransu. To gaskiya dai a yanzu dai ita ake yayi, kuma ana samun alheri fiye da yadda kake
To, ita wannan MTFE ɗin nan, ka samu alkhairi mai tarin yawa da ita?
Alhamdulillah, gaskiya sai dai mu ce mun gode wa Allah gaskiya.
To, ka kai shekara nawa kana yin ta?
Eh, gaskiya yanzu bai wuce shekara 1.5 ba gaskiya.
Yanzu ta baka, ka samu mota, ka samu gida, ka samu wane ne?
Gaskiya ni ba abin da bata mun ba, alhamdulillah gaskiya. Gaskiya ba abin da MTFE da ba bata mun ba.
To, masha Allah, kai yanzu a wannan kana ba mutane shawara su ci gaba da yin ta?
Gaskiya duk wanda yake harkar forex ko kuma wata crypto ko kuma harkar crypto, to ya kamata ya san da zaman MTFE, ya zo ya saka kuɗinsa domin a ci gaba da yi masa trading. Yana rage asarori da ake yi a harkar forex da kuma harkar crypto, domin robot ne yake yin trading, wato artificial intelligence yake shiga kasuwa ya zaɓi abin da ya dace da lokacin da ya dace maka trading. Da zarar kuma ya yi trading na ya samu riba, zai saki wannan kasuwar ya zo ya raba wa kowa ribar da ya samu. Ana faɗuwa, amma ba wai faɗuwa irin wanda ya zamanto ana yin asara ba ko kuɗi ya ƙone kamar yadda ake yi a sauran kasuwanni na forex da kasuwannin crypto. Gaskiya shi wannan yana takaita asara, sai dai kawai riba ce babu yawa, amma dai MTFE alkhairi ce.
Ka ce shi ya bambanta da su irin wannan abin da nake ta ji ana bada labari, irin su Pi da su sauran abubuwa, duk ya bambanta da wannan tsarin.
Ai shi wannan ba layinsa bane.
Ba layinsa bane ba.
Layin.
To, amma akwai waɗanda abubuwan da mutane suka yi da dama a wancan lokacin, wasu sun faɗi, wasu sun sa kuɗaɗen su miliyoyin kuɗaɗe, wasu sun sa ɗaruruwan kuɗaɗe, kuma sun zo sun yi asara. Kana ganin wannan bai yi daidai da irin wancan ba?
Gaskiya wannan tsarin su daban. Ban san abin da kake so ka ce ba, wanda mutane suka sassaka kuɗin sa suka yi asara, amma
Yake ni ban san sauran abubuwan ba, amma irin wannan abubuwan na dan ji, kamar misali a ce irin su Shiba wane ne, irin su Luna da Lunek da waye da wane ne da sauransu. Mutum ba irin shi bane ba, saboda mutum wannan ai kaga mutum yana sa kuɗin sa ne kaza kaza kaza, ya zo ya samu kuma wani abu, kuma za ta iya yiwa ya faɗi. Kenan ya bambanta da irin faɗuwar da wancan yake da kuma irin wannan irin.
Gaskiya wannan da bambanci. Waccan kasuwar crypto ake kiranta, wannan kuma forex. Wannan ba wani abu da zaka siya ka aje dan ya tashi ko kuma ya zo ya wani mugun tashi ka siyar ka ci riba, gaskiya.
To kamar
Kasuwar forex ana shigar ta ne a daidai lokacin da take juyawa a ci kasuwar, gaskiya ba kamar
To shikenan, shawara ta ƙarshe ga jama'a: duk wanda zai yi wannan harkar, kamata ya ka samu mai ilimin harkar domin ya fahimtar da kai yadda harkokin suke.
Eh, gaskiya duk wanda zai yi harkar MTFE, ita ma gaba ɗaya abin da ya shafi online business, to ya kamata ya nemi masana su ba shi shawara kuma su nuna masa hanyoyin da ya kamata ya bi ya cimma abin da ake buƙata, saboda harka ce mai sirri, sannan kuma tana da alkhairi. Duk wanda yake yin harkar wani harkar forex ko harkar crypto, gaskiya ya san alherin da yake ciki. Ina ba wa matasa shawara da su shigo harkar nan gadan-gadan kuma su saki jiki. Matsoraci baya zama gwani. Duk kuma wata harka ta rayuwa akwai haɗari a cikinsa, ko da ka bada haɗari ko ka sa ranka a haɗari ko kuma ka saka kuɗaɗenka a haɗari, a cikin biyu dole a yi ɗaya. Don haka duk lokacin da kake son nema ko kake son ka samu wani abu, dole sai ka cire tsoro da fargaba, kuma ka yi addu'a Allah ya tsare dukiya da kuma tsare duk wata fitina.
Alhamdulillahi, masha Allah, nan muka zo ƙarshe. Ni ma zan zo in same ka domin ka ƙara min bayani akan wannan harkar, domin ni ma tunda
Kada kuma ga wanda yake so ya rijista, zai yi amfani da promo code ɗina, shine 173039. Duk wanda yake son ƙarin bayani sai ya same ni a namba 08059254070.